Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Mijin Haya. Akan kuɗi, akan dukiya, ka aikata haka, Abu. A lokacin da ka gano cewa ni ɗa ne ga ɗan uwanka, maimakon ka ja ni a jikinka, ka nuna min dangina da ƴan uwana, sai ma ka kara tarwatsa min rayuwata. Ka nuna kiyayya ga 'yar cikinka dan ta ce tana so na da aure. Ya goge hawayensa ya ce, amma ba komai Abu, alhamdulillah, haka Allah ya tsara min rayuwata, kuma a kullum ina kare godiya a gare shi. Allah sarki, wannan kenan. Ma saurare na, idan ba ku manta ba, anan muka kwana a cikin littafi na baya, sai kuma shige cikin littafi na gaba kai tsaye, wato na 11. Ka ci arzikin Hibbatu, kuma koda ba za ka nemi gafarata ba, ni na yafe maka, domin shirkar da ka aikata ma ya ishe ka. Abu ko a jikinsa, domin kalaman Bilal bai ratsa shi ba ko kaɗan. Duban Bilal ɗin yayi ya ce, kaga, ni ban nemi jan wani dogon surutu ba, ka sakar mini ya. Ba zai sake ta ba, Hibbatu ta amsa. Amin, ba zai saka ba, Hibbatu ta amsa tana mai goge hawayen idanunta. Abu ya dube ta ya ce, me kika ce? Ba zai sake ni ba, kuma babu wacce zai saka a cikin mu. Wallahi Abu, ko da Aiman ya aure Amira, daga baya Bilal ya zo ya ce yana son ta, to wallahi sai na kashe auren su, na aura wa Bilal Amira, domin Bilal a yanzu ya cancanci ya samu duk wani farin cikin da ya rasa a baya. Tun haifuwarsa bai samu farin ciki ba, ƴan uwan mamansa sun nuna mai kiyayya shi da kakarsa. Bayan rasuwar mahaifiyarsa ya sha wahalar rayuwa, kuma ya zo ya aure ni bai tsira ba, sai ma karin wani bakin cikin wanda kai ne sila. Haɗuwarsa da Alhaji da kuma aurensa da Amira ne yasa ya tsinci kansa a matsayin da yake ciki a yanzu. Ba zai zamto ta sanadiyya ta Bilal ya zama butulu ga zuri'ar Alhaji ba. Ba zan goyi bayan Bilal ya saka alkhairi da sharri ba wajen sakar musu ya ba. Hibbatu ta karasa kusa da Bilal da Mira, ta riƙe hannun Bilal tana cewa, no matter what, ina tare da mijina a kowane hali, kamar yadda na yi alkawari a baya. Ina tare da mijina a koda yaushe, kuma farin cikinsa shine nawa. Abba a rikice kai duba ga Bilal wanda matansa suke tsaye a bayansa, ya ce, oh, Kamis ya mutu, amma duk da haka ya bar mugun iri a raye. Alhaji murya a kausashe ce, mugun iri ya wuce kai, mai bakin hali da mugunta, kwaɗayi gami da kishi, shi yasa Allah ya jarabce ka da wasu irin 'ya'ya. Ba banza ba Hibbatu ta zama kwaɗayayya, Aiman ya zama mara yarda da kaddara, kuma Allah ya saka wa Kamis ta hanyar cusawa Hibbatu soyayyar Bilal, wanda hakan ya sa ta zama mata a gare shi. Wato dai duk zagaye ya dawo. Kai gaggawar tuba ga Allah saboda ka tabbata babban, domin kuwa ka tafka babban kuskure a rayuwa. Amma idanunta na zubar da hawaye ta ce, Abban Hibbatu, ka cuce ni, kuma ka cuci 'ya'yana da suka yi gadon halinka. Dan ma Allah ya yi addu'ar uwa tana tasiri akan 'ya'yanta, hakan yasa abin nasu ya zo a saukake. Tir da halinka wallahi. Abu ya dube su ya ce, idan ban ba da labarin nan ba don ni fa ban ba da labarin nan ba don ku yi min surutu ba. Na ba da labarin nan ne saboda a sakar min ya. Jini ne dai ba zan haɗa da Kamis ba, tunda zafin talauci bai koro ta ba. Yanzu sai ta fito don dole. Hibbatu ta yi karab ta ce, wallahi babu inda zan fito in je, domin labarin nan da ka bayar shine ya kara min kaimin zama a gidan mijina. Aure mutuka raba. Ta dubi Bilal da Mira tana cewa, ku wuce mu tafi gidanmu. Shigowar 'yan sanda ne yasa kowa yayi turus yana duban su. In an ɗauki Aiman, 'yan sanda suka karaso suna masu zare jajayen idanuwansu. Aiman ne ya karaso gare su, ya nuna Bilal yana cewa, arrest him. Hibbatu a mamakince ta ce, arrest who? Aiman ya bata amsa da cewa, barawon mijinki mana. Sister, me yayi maka? Amin, satar me yayi maka? Mira ta jefi Aiman da tambaya. Aiman ya dube ta ya bata amsa da cewa, tambaya kike? Mayaudariya kawai. Kin san na ce miki I never give up, domin ba zan taɓa bari wannan banzan ya zama mijinki ba. Tas Hibbatu ta zabgawa Aiman mari tare da nuna shi da yatsa, ta ce, "Kar ka kuskura ka kara zagar min miji, domin mijina ya fi ƙarfin wulakanci wallahi." Aiman dafe da kumatu ya ce, "An ce masa banza ɗin, shi wane ne in ba banza ba?" Nuni Mira tuni Mira ta cire takalminta ta bugawa Aiman a baki tana cewa, "Banza ya wuce kai, mara zuciya kawai, bana son ka." "Ana so dole ne? Mijina nake so, kuma idan ka kara zagin sa sai na yi maka fiye da haka." Aiman dafe da bakin sa ya dubi 'yan sandan rai a ɓace ya ce, "What are you waiting for? Arrest him." Alhaji ne ya dube su ya ce, "Ku dakata, ko ma menene ku bari ku ji ta bakin mu." Hajiya ta ce, "Laifin me Bilal yayi da za su bari su ji ta bakin mu?" Amiranta a ɓaci ta dubi Aiman ta ce, "Aiman, me haka? Me Bilal yayi maka da zaka sa 'yan sanda su tafi da shi?" "Fashin matata yayi min, kuma wallahi sai an bi min hakkina." Hibbatu da gudu ta fada cikin gida, ta nufi kicin, ta sunkumo katuwar abin soya kwai mai ɗan nauyi. Musu ne ya kaure tsakanin Samira, Hajiya, Alhaji, Ammi da kuma Aiman da Abbu. Su Aiman da Abbu suna cewa a tafi Bilal, Samira da Ammi suna cewa babu inda za a tafi da Bilal. 'Yan sandan na ƙoƙarin garkamawa Bilal ankwa suka 'yan sanda garka 'yan sanda ƙoƙarin garka garkaka 'yan sanda ƙoƙarin garkamawa Bilal ankwa suke, wanda shi tuni yayi mutuwar tsaye. Hibbatu ce ta karaso hannunta riƙe da abin suyan kwai, ta dubi 'yan sandan ta ce, "Duk wanda ya kuskura ya taɓa mijina a cikin ku, wallahi sai na moƙa masa tukunyar nan." Ɗaya daga cikin 'yan sandan ya ce, "Mu zaki kwaɗa wa tukunya? Muna 'yan sanda?" Mira ta ce, "Yo yo, in ma Hitler ne ina ruwanmu, ku taɓa mana miji ku gani." Ta nufi gate ita ma ta sunkumo benci, ta dawo tana huci. Aiman ne ya dubi Hibbatu ya ce, "Wai ke ba hayar mijinki kika bayar ba? Ki bari." Hibbatu ce ta katse shi ta hanyar cewa, "In ma sadakar mijina na bayar ina ruwanka? Wallahi zan rankwada maka tukunyan nan idan baka ce su fita daga gidan nan ba." Abu ya ce, "Babu inda za su je sai sun tafi da wannan ɗan iskan yaron. Sai wani ji da shi kuke, wai ku masu miji." Ammi ta yi karab ta ce, "Iskancin me yayi maka da kake kiransa da ɗan iska?" Abu ya haɗe baki da niyyar bata amsa, amma ya kasa sanadiyar wani azababban ciwon ciki da ya turnike shi. Hakan ya sa ya dafe cikinsa, idanuwansa suka yi ja, tuni ya silale a kasa a some. Hankali a tashe Ammi ta kamo Abu tana jijjiga shi. Bilal ne ya karaso ya ɗauke shi ya yi waje da shi. Aiman tuni ya kirgo kuɗi ya ba wa 'yan sandan ya sallame su tare da bin bayan Bilal. Dogarawa da suka gaji da jiran su Ammi ne suka buɗa wa Bilal mota, ganin sa cicciɓe da Abbu. Ammi ta shiga motar ita ma tare da bawa dogarawan umarnin su wuce asibiti. Alhaji ne ya bawa mai gadi umarnin ya buɗe gate. Alhaji ya fito da katuwar mota, suka shige motar gaba ɗayan su suka bi bayan su Bilal. Bayan sun yi wa Ammi waya ta faɗa musu sunan asibitin da suka nufa. Emergency aka wuce da Abbu ranga-ranga, bai ma san inda kansa yake ba. Hakan ya bawa kowa damar yin sallar la'asar. Alhaji da su Bilal suka wuce masjid ɗin asibitin. Ammi, Hajiya Hibbatu da Mira female masjid suka shiga don gabatar da tasu sallar. Karfe 5:30 likita ya fito daga emergency. Gabaki ɗayansu suka nufe shi, musamman ma Bilal da duk ya bi ya tada hankalinsa, suna tambayarsa ya jikin Abu. Likita ya dube su ya ce, "Jiki da sauƙi, an wuce da patient ɗin ɗakin hutu." Bilal ne ya ce da doctor, "Me ya same shi?" Jim likitan ya ce musu su biyo shi office. Du suka bi bayan likita. Bayan likita ya zauna ya dube su one by one. Su ma duk sun tsira masa idanu suna jiran abin da zai faɗa. Likita ya sauke ajiyar zuciya ya ce kodarsa ce ta samu matsala duka biyu, wanda shi kansa bai san da wanzuwar hakan a tattare da shi ba sai da kodar nasa ya kai matakin ƙarshe na lalacewa a yau ɗin nan. Hakan ya janyo ɗaukewar numfashinsa. Aiman cikin ruɗani ya ce, "Doctor, doctor, mahaifina ne kodansa duka suka ɓace?" "Tabbas haka ne, duka biyu sun ɓace, kuma ma ba zai taɓa iya kai nan da kwana 3 a raye ba."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kalmar da kowa ke maimaitawa kenan. Oh, ikon Allah kenan, mutum da yake ta sirfa masifa ɗazun nan cikin ƙoshin lafiya shine yanzu yake shirin sheƙewa. Oh, shi ke shirin sheƙewa lahira. Bilal ne ya dubi likita hankalinsa a tashe ce, "Doctor, ba yadda za a iya yi ne a ceto shi?" Likita ya ce, "To, mafita ɗaya ce, a nemi kidney a sa masa, kuma a yanzu don a yi gaggawan yi kafin nan da kwana 3." Alhaji ya yi karab ya ce, "Likita, to nawa ne za mu biya a samu koda a sa masa ita? Please do something about it." Likita ya dubi Alhaji ya ce, "Abu ne mai wuya, domin kamata ya yi a yi masa aikin gobe, kuma samo koda before tomorrow zai yi wuya, sai dai in wani a cikin ku zai yadda a cire nashi guda ɗaya a dasa masa." Ɗif kake ji a ɗakin, babu wanda ya kara yin koda kwakwaran motsi ne, ballantana kuma magana. Alhaji ne ya yi ƙarfin hali ya nuna Aiman ya ce, "Ga ɗansa nan, a cire tasa a dasa masa." Aiman a firgice cewa, "Ni gaskiya can't." Hibbatu ce, "I can't." Hibbatu ce cikin shashshekar kuka ta ce, "Allah ya ji kanka, Abu." Kowa ya amsa da amin in ka ɗauke Bilal da likita da suke zare idanu suna kallon kowa da mamaki. Wato dai ba za su ba da kodar su ba. Bilal ne ya dubi likita ya ce, "Doctor, ni a cire tawa guda ɗaya a dasa masa." Mamaki ne ya ziyarci kowa da ke gun, musamman ma Hibbatu da ta karaso gun Bilal tana kuka tana cewa, "Ka san me kake faɗa kuwa, Bilal? Kana ƙoƙarin jefa rayuwarka a matsala, ka ƙyale shi ya mutu, wa'adinsa ne ya cika." Bilal ya katse ta a kausashe ya ce, "Ke kina da tabbacin zaki kai daren yau a raye?" "A'a," ta bashi amsa. "To ki ƙyale ni, zan ba da koda ta a dasa wa Abbu, koda kuwa hakan na nufin zan rasa rayuwata." Bilal ya faɗa yana mai mikewa tsaye ya dubi likita ya ce, "I am ready, doctor." Allah sarki, wannan kenan. Mira ta ci gaba da hawa, ta ci gaba da bawa Hibbatu baki tare da lallashinta har ta samu Hibbatu ta ci abinci. Washe gari misalin ƙarfe 6, Ammi tana zaune tana lazimi. Abu ya buɗe idanunsa yana mai sauke ajiyar zuciya tare da yin salati. Ammi ce ta matsa gare shi tana masa sannu, duk ya biya fita hayyacinsa kamar wanda ya shekara yana ciwo. Duban Ammi yayi tare da buɗe bakinsa da ƙyar ya ce, "Ba ni ruwa na sha." Ammi yatsa ta sa ta danna emergency alert button da ke makale a jikin bangon ɗakin. Da hanzari nurses on duty suka shigo ɗakin. Ammi ta umarce ta da ta kira doctor, patient ɗinsa ya farfaɗo. Ba a fi minti 2 ba likita ya shigo ya duba Abu, ya kuma umarci Ammi ta ɗaga masa tea ya sha, ta haɗa masa tea ya sha, ta kuma bashi maganinsa, because in the next one hour za a shiga da shi tiyata domin a cire masa ƙodarsa da ta lalace kafin a yi undergoing final stage of the surgery. Bayan Ammi ta gama yi masa komai kamar yadda likita ya umarce ta, sai Abu ya dube ta bayan ta gyara masa kwanciya ya ce, "Wai me ya same ni ne? Na ji likita ya ce za a cire mini lalatacciyar kodata a dasa min wata. Yi min bayani." Ammi ta gyara zama ta fara labarta masa abin da ya faru tun bayan sumewarsa a jiya har zuwa yanzu da yake kwance rai a hannun Allah. Dogon tsaki Abu ya ja yana cewa, Dan wulakanci a rasa kodar da za a dasa mini sai na wannan dan iskan yaron, salon kuma ya goranta mini in na warke ko?" Galala Ammi ta tsaya tana kallon Abu domin ya mugun bata mamaki. Ya ci gaba da cewa, "Idan yara na sun ki ba da kodar su guda ɗaya a dasa min, ke da kike matata me zai hana ki ba da taki a dasa min?" Ami ta yi karab ta cewa, "Ni asuwa? Ƴaƴan cikinka ba su ba da nasu ba sai ni da nake ƴar ɗorin ɗosano matarka? In har ba za ka amince a dasa maka kodar Bilal ba, ai shikenan, sai ka jira mutuwarka." Abu ya kuma jin tsaki a kausashe ce, "A rasa kodar da za a dasa min sai kodar mutumin da na fi tsana a rayuwata? Gara in mutu da akan in rayu da kodar yaron nan a jikina." Karab a kunnen su Hibbatu da suka shigo ɗakin ita da su Alhaji da su Mira. Hibbatu ta yi karab ta ce, "Tafi nono fari, daman ba lallai babu dole zama da uwar kishiya. Ni ma ba a san raina na so Bilal ya ba da kodarsa ba. Allah Ubangiji ya ji kanka ya kuma yafe maka kurakuranka. Shi kuma Bilal Allah ya bashi ladan niyya." Da amin Mira, Hajiya da Ammi suka amsa. Alhaji ransa a matuƙar ɓace dubi Ammi ya ce, "Ki taso mu je mu amso masa discharging letter, tunda hakan Ya zaɓa wa kansa. Ammi ta taso tana goge idanunta da gefen hijab ɗinta, suka fice gabaki ɗayansu suka nufi ofis ɗin likita. Kicibis suka yi da Bilal da Aiman, wanda sai yanzu suka dawo daga masallaci. Bilal ya risina ya gaishe da Alhaji da Hajiya, sannan ya dubi Ammi yana tambayar ta ya jikin Abu. "Ka je ka gane wa idanunka," Ammi ta bawa Bilal amsa. Da hanzari Bilal ya tashi ya nufi ɗakin da Abu yake. Aiman yana ƙoƙarin bin bayansa. Hibbatu ta tare shi ta ce ƙyale shi je shi kaɗai, kila hakan ya zamo sanadiyar da zai gane cewa Abu ba zai taɓa kaunarsa ba. Aiman a firgice ce, "Abun ya farfaɗo ne?" "Eh," Ammi ta bashi amsa, ta kuma labarta masa yadda suka kaya da shi. Alhaji ya ɗora da cewa yanzu haka discharging letter za mu amso masa. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku kawai a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya, wanda zai zo a matsayin na kusa da na ƙarshe insha Allah, ko kuma na ƙarshe.